An ce an kama Shehu Ɗahir Bauchi a Makka, suna ta munna. Na ce ba abin ai munna ba ne. Ana nan su waɗannan masu munna, sai kuma su ma aka kama nasu shehu, Dr. Abubakar, Dr. abin nan, Ahmad Abubakar Gumi. Sai na ce kun gani, duk wanda aka fahimci cewa wannan wani icon ne, wannan wani alama ne, wannan wani abu ne na musulunci. Don haka kenan yanzu in kai ɗan Izala ka fahimci 'yan ɗariƙa ake wa, kai ɗan ɗariƙa ka fahimci 'yan Izala ake wa, to kowa an kama shehunsu. To yanzu sai aka to kanmu mu kuma da ba mu ce ɗariƙa ba, ba mu ce izala ba. To kenan kaga koma wane iri ne kai, in ma kai ɗariƙa ne, ma izala ne, ma ba ruwanka da ko ɗayan ne dai, ko ma yaya ne dai. To ashe daga nan zaka gane cewa kawai duk wanda ya jingina da addinin musulunci da shi ake wa, kenan musulunci ake wa. To mun gode Allah da al'umma suka fahimci haka, don haka muka yi wa jama'a kuma godiya da addu'ar alkhairi. Sannan na biyu, da jama'a suka fahimci cewa wata dama ce aka shirya domin a tsogali jama'a su yi ƙayar baya, a zo a hallaka musulmi, a karkashe su, a rusa musu wuraren ibada. Su waɗannan da za a turo su samu wannan fa'ida shine tun da dai da ƙuri'anmu mun kayar da wane da wance da suwane da suwane, to sai kuma a turo a zo a karkashe na kashewa. Su kuma can na sama sai su ce to ba lafiya, a turo kuɗi. In aka turo sai su kasafta a tsakaninsu. Ba wani kuɗin security da aka taɓa turowa ƙasa. Don ga simple tambaya wanda yake kowa zai iya ganewa ko baka taɓa karatun boko ba. Tun da kake ka taɓa ganin an turo 'yan patrol da abincinsu suna ci, ko kuma lokacin cin abinci ya yi su tafi hotel su ci abinci? To amma duk sanda aka turo 'yan patrol za a ware miliyoyin kuɗi. Soja 40,000 aka tura Maiduguri. Ka je ka tambaya ina ne ake dafa musu abinci. An turo su ne an watso su gari kawai, 40,000 su ci a jikin mutanen Maiduguri. Amma can sama kuma fa, Maiduguri an ce ba lafiya, an danno kuɗi. Waɗannan kuɗin da aka danno a sama ake kasafta su. To haka suka so Zaria, sai kuma a ce an danno sojoji 20,000, saboda haka sai an kawo biliyan 2. Can suna ci, nan kuma suna kashe ku. Sai aka mayar musu da aniyarsu, ba wanda ya ce musu ta tafa a sauƙi. Don haka sai suka koma da baƙin ciki akan baƙin cikinsu.